Godiya ta tabbata ga Allah, maɗaukaki mai girma, mafi girma, mafi ɗaukaka. Ina shaidawa babu wani abu bauta wanda ya cancanta ɗin abauta masa sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Masanin abin da yake ɓoye, masanin abin da yake sirri wanda yake a ɓoye. Ina shaidawa lalle Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda aka keɓance shi da bashi babban ceto ranar alkiyama. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da dukkanin alayensa da sahabbansa da dole suka da mabiyansa a kowane lokaci, ya zamo haka yana ƙaruwa. ‘Yan uwana musulmi, yau 9 ne ga watan Muharram, da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina ta 1447, yayin da shi ne na jin 4 ga watan 7 2025. Nasiha tamu ta ƙunshi falalar azumin watan Sha'aba, watan Ramadan, watan falalar azumin watan ranar Ashura, rana ta gobe kenan, 10 ga wata, da kuma shi kansa ranar yau 9 ga wata, da kuma darussan da waɗannan azumi suke ba musulmi. Allah mana muwafuka. Ya ce bayan haka, ya ku taron bayan Allah mai girma, zai wa kaina wasiya, ina yi muku da wasiyar Allah subhanahu wa ta'ala da iwa bayansa baki ɗaya, na farkon halittar Allah da na ƙarshen su, masu keɓaɓɓun cikin al'umma da sauran gama garin al'umma, duk Allah ya musu, ya haɗa su, ya musu wannan wasiya gaba ɗaya. Ku tsaya ku ji wannan wasiya, ita ce ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada fa ku yarda ku mutu face kuna musulmai. Bayan Allah, wasu mu da yawa suna kasala ko su shagaltu, ba sa yin azumin watan, ba sa yin azumin taɗawu'i, tare da abubuwa, tare da hadisai masu yawa da suka zo suke bayanin falalar azumin taɗawu'i, suke kwaɗaitarwa a cikinsa, da abin da yake cin azumin taɗawu'i na lada mai yawa da kankarewa zunubai masu yawa, da abin da yake cin azumin taɗawu'i na gingima gingiman lada da za su amfani bawa a duniyarsa da zamansa da kabari da kuma tsayuwarsa a ranar alkiyama. Bayan Allah, kar ku mance yanzu nan fa kuna rayuwa cikin watan Allah mai alfarma, watan Almuharram, watan da shi ne mafificin watanni a yin azumi in ka cire watan azumin Ramadana. Domin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, azumi in dai aka cire yin azumi in dai ka cire watan azumin Ramadana, to sai dai mafificinsa sai dai yin azumi a wannan wata da muke magana na Almuharram. Da haka bayan Allah, ku yawaita yin azumi a cikin wannan wata, musamman kuma azumin 10 ga wata, azumin da ake cewa na ranar Ashura. Ku yi azumi na ranar Ashura, ku kwaɗaitar da iyalanku, manyansu da ƙananansu, wajen yin wannan azumi, domin yin azumin ranar Ashura fa yana kankarewa bawa musulmi zunubin shekara guda, kamar yadda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ma'anar hadisin yake cewa azumin ranar Ashura, ina fatan a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya zamo ya kankarewa bawa azumin shekara guda da ta gabata. Kamar yadda ya inganta dai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga wata sahabiya mai daraja da ake ce da ita Arrubai, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, mun kasance muna yin azumin ranar Ashura, muna azumtar da, muna koyawa yaran mu ƙanana su ma su wannan azumin, har ma mu tafi da su masallaci. In mun je da su masallaci, sai mu ba su ɗan abun wasa haka da zai ɗan shagaltar da su haka, dan in sun nemi abinci sai mu ɗan ba su wannan ɗan abun wasa da zai shagaltar da su har sai sun kai azumin su a matsayin su na yara. ‘Yan uwana musulmai, lokacin da watan Muharram ya tabbata ya kama, to ana so mutum ya azumi. In son samu ne, ya yawaita azumi a cikinsa. Wasu ma malaman suna ganin ya yi azumci watan gabaki ɗaya. Amma ko bai yi koma wanne ba, ana so yi ranar 8 ga wata, 9 ga wata, rana irin ta yau kenan, da kuma rana 10 ga wata, rana ta gobe, domin ya saɓa wa Yahudawa. Domin su Yahudawa sun kasance su ma suna azumin ranar Ashura, amma iya na ranar Ashura 10 ga wata kaɗai suke yi. Saboda abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi azumi ranar Ashura, ya umarci musulmi duk su riƙa yin azumin ranar Ashura.
Sai aka ce, ya manzon Allah, ai ranar Ashura rana ce da Yahudawa suke girmama ta, da Nasara ma suna girmama ranar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, insha Allah za sai mu azumi ranar 9 domin mu bambanta da su, saboda hanyar jirgi daban, ta mota daban, ba ma haɗa hanya ɗaya da Yahudawa ko Kiristoci. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in dai Allah ya kai mu shekara mai zuwa, insha Allah za mu yi ranar 9 ga wata, sai kuma mu yi 10 don mu bambanta da su. Wannan yake nuna cewar ana so ka riƙa azumi ranar 9 ga wata ne da ranar 10 ga wata. Kamar yadda ya inganta daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ku saba Yahudawa, ku riƙa yin azumi ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata. Ku faɗaka da kyau, ‘yan uwana musulmi, ku ji, ku sani cewar wannan azumi na ranar Ashura kuma ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da kashe Sayyidina Husaini ɗan Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda, wanda kashe shin da ya faru a shekarar hijira ta 61. Domin azumin ranar Ashura da ambatansa ranar Ashura azumi ne da aka sani tun tun zamanin jahiliya, tun kafin aiko Annabi ma sallallahu alaihi wasallama. Ranar Ashura dai ita ce ranar da Allah subhanahu wataala ya tserar da annabinsa alaihi salatu Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da jama'arsa daga rundunar Fir'auna da mutanen Fir'auna. Da haka bayan Allah, mu muna yin azumin ranar Ashura ne don bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba don annabin Allah sallallahu annabin Allah ya shar'anta mana yin wannan azumi ba, da za mu riƙa yin wannan azumi ranar Ashura ba. Domin ita ibada ta bautawa Allah ba a karɓo ta daga kowa illa daga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina lokacin da izo hijira, sai tare Yahudawa suna yin azumin ranar Ashura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan wuni kuma da kuke azumin sa na me? Sai su Yahudawa suka ce, muna yin azumi ne a ranar domin rana ce mai girma a gunmu, domin rana ce da Allah ya tserar da Annabi Musa da mutanensa daga dulmiya a ruwa, ya kuma rana ce da Allah ya nutsar da Fir'auna da mutanensa a cikin ruwa. Sai Annabi Musa da ya tsallake ruwa, tserar da Allah ya tserar da shi da mutanensa. Sai Annabi Musa ya yi azumin rana, sai ya kasance ranar Ashura ne, ma'ana ranar 10 ga watan Muharram. Sai Annabi Musa ya yi azumi a ran nan don godiya ga Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka sai ya ce, ai mu ma mu azumce shi, ai mu ma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu za mu azumce shi domin mun fi ku cancanta da kusaci da Annabi Musa fiye da ku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa azumin ranar Ashura, ya umarci duk musulmi ya riƙa yin azumin ranar Ashura. Ya bayan Allah, ku sani akwai darussa muhimmai da ake koya a cikin azumin ranar Ashura. Daga ciki akwai musulunci har kullum yana bambanta musulmi da kafiri a halinsa ne ko a maganganunsa ko ayyukansa. Musulunci baya so ya haɗa hanyarsa ta wanda ba musulmi ba. Saboda haka a azumin Ashura kaɗai za mu gane hanyar jirgi daban, ta mota daban. Musulmi an raba shi da duk abu ne ya shafi Yahudanci ko kafirci. Domin kuwa musulunci ya kira musulmi ya saba Yahudu da Nasara wajen cewar ya yi azumi ranar 9 ga wata. Domin ya inganta daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, cewar ya ce ku saba Yahudawa, ku riƙa yin azumi 9 ga wata tare da 10 ga wata. Su Yahudawa asalan su suke yin azumin ranar 10 ga wata. To amma don a bambanta musulmi da kafirci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana cewa a riƙa yin azumi ranar 9 ga wata. Saboda haka duk wanda zai azumin ranar Ashura, to ana so lalle ya yau ranar 9 ga wata. In bai samu yi ranar 9 ga wata ba yau, ya yi na gobe, to ana so ya yi na 11 ga wata ranar Lahadi. Lokacin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa Yahudawa ne suke azumin ranar 10 ga wata ranar Ashura kaɗai, su abin da suke yi kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, za mu bambanta da su, za mu riƙa ranar 9 ga wata da 10 ga wata. Saboda haka azumin ranar Ashura kaɗai in kai nazari a cikinsa yana so i bambanta ka, kai ba tsarin ba Yahudanci kake bi ba a komai naka, ko a maganarka, ko a halayyarka, ko a tufafinka, ko a komai naka. Tun da gashi su azumi kawai suke yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu raba hanya, mu kuma riƙa yi 9 ga 10.
Tun da azumin ya tabbata a shari'ar musulunci, to amma sai aka raba hanya, sai aka ƙara da yi ranar 9 ga wata. Idan baka samu yi ranar 9 ga wata ba, to malamai sun ce sai ka yi ranar 11 ga wata, ma'ana da gobe 10 ga wata da kuma jibi Lahadi 11 ga wata. Sannan yana daga abin da zai bamban zai za mu sami na darasin azumin watan ranar Ashura, cewar abubuwan da ike faruwa na nasara ko na jin daɗi ko na baƙin ciki a musulunci tun na da da na yanzu, ba a ɗauka wannan ranar rana a yi taro a yi walima in na farin ciki ne, ko rana a yi taro a nuna baƙin ciki in na baƙin ciki ne. Domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɗau ranar da aka tsere da Annabi Musa aka halaka Fir'auna da mutanensa rana ce ta ranar walima da farin ciki ko ranar idi a yi nishaɗi ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama duk yadda yake son garin Makka aka kore shi da shi da mutanensa ya bar garin Makka mahaifarsa. A ranar da aka dawo aka ci garin Makka bai mai da wannan rana ranar walima da za a yi farin ciki a nuna cewa rana ce ta cin garin Makka ba. Haka nan duk yadda aka ci nasara a Badar, aka kafirai suka ɗebi kashinsu a hannu, tun daga yaƙin Badar musulunci ya samu ɗaukaka, har yanzu musulunci bai sake ƙasƙanci ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mai da ranar Badar domin rana ce ta nishaɗi a yi walima a nuna murna cewa an ci an yaƙin Badar ba. Hakan nan a baƙin ciki duk yadda an ya faru a shekarar da Nana Khadija ta rasu, Abu Talib ya rasu, shekara ce da Annabi ya shiga damuwa sosai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗau wannan ranar kowane shekarar ranar nuna baƙin ciki ba. Hakan nan duk yadda aka samu akasi a yaƙin Uhud, aka kashe sahabbai kusan 70, aka kashe shugaban shahidai Sayyidina Hamza, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗau wannan rana ranar kuma a baƙin ciki a nuna damuwa ba. Saboda haka abinda za mu darasin da za a koya a azumin Ashura, a musulunci babu ranar kaɗau wata rana ta farin ciki kai walima in rana ta zagayo, ko kuma rana ta wani nuna baƙin ciki in rana ta zagayo. Idan wani baƙin ciki ya same ka, in abu ya zagayo a nuna baƙin ciki, ko kuma in farin ciki ne ya same ka idan rana ta zagayo a nuna farin ciki a nishaɗi. Duka wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Hakanan su kan sahabbai ba su taɓa ɗauka wata rana ta nuna ta farin ciki su mai da ita ranar walima ba, ko ta baƙin ciki su mai da ita ranar damuwa ba. Kai tafi ƙare, babu ranar baƙin cikin da kaf a duniya da ta wuce ranar da Annabi ya wafati. Amma sahabbai ba su mai da wannan rana ranar nuna damuwa ba, sun ware ta. Hakan nan mutum na uku a wannan al'ummar ko mutum na biyu a wannan al'ummar in ka cire annabinta shine Sayyidina Umar. Lokacin da 'yan ta'adda suka kashe shi, sahabbai na lokacin ba su ɗau wannan rana ta ranar nuna baƙin ciki ba. Hakan nan mutum na uku a wannan al'ummar in ka cire annabin al'ummar shine Sayyidina Usman. Shi ma da 'yan ta'adda suka kashe shi a ɗau wannan rana ranar nuna baƙin ciki ba. Hakan nan mutum na huɗu a wannan al'ummar Ali bin Abi Talib in ka cire annabinta da aka yi 'yan ta'adda shi ma suka kashe shi, ba a nuna ranar wannan rana ranar baƙin ciki ba. Babu dai wani abu da ya faru na farin ciki a musulunci ko na baƙin ciki a musulunci da ake ware rana domin wannan rana ce ta nuna baƙin ciki, kamar irin yadda za ake yi yanzu. Duk wani al'ada da wannan ɗabi'a ta zo ne saɓanin shari'ar Allah da saɓanin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta zo ne hanyar kafirai da Yahudawa da makamantansu. Ta zo ne hanyar halakakku kamar Shi'a da makamantansu. Shi yasa za mu ga abubuwa na ƙyamata na kamanceceniya da su, ranar kaza, ranar kaza, ranar mata, ranar yara, ranar wankin hannu, ranar kaza, duk gashi nan kamanceceniya da kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wani ikama da mutane to yana cikin su. Ku saurara da kyau ƴan uwana musulmi, ku ji. Na rantse muku da Allah, kuma ba a shar'anta komai a ranar Ashura in bayan azumi kaɗai ba. Ba wani abu da shari'a ta shar'anta a yi shi ranar gobe na Ashura in ba yin azumi ba. Baya halatta ma ka ƙara wata sallah ta musamman dan ranar Ashura ce. Ba halatta ka ƙara wata ibada ta musamman dan ranar Ashura ce. Kai tafi ƙare, baya halatta ka ƙara wadata iyali dan ranar Ashura ce, abin da ake cewa cika ciki. Wannan duk maguzanci ne. Kar kuma ce fa bayan Allah, mu fa musulmai ne, mu fa umartar mu ake mu bi, an hana mu kirkiri wani abu. Saboda haka hatta abin da ake cewa ana ranar cika ciki maguzanci ne, ba shari'a musulunci ba ce. Aƙida ce irin ta Nawasib.
Akasin Shi'a. Ku tsaya da kyau ku ji ‘yan uwana musulmai. Mutane a wannan zamani namu dangane da ranar Ashura sun kasu gida uku. Akwai Shi'a. Su lokacin da Shi'a suka zo, sai ya dace rana ce 10 ga wata Ashura kamar gobe, a ranar daidai wannan rana aka kashe Sayyidina Hamza, ai Sayyidina Husaini, Allah ya ƙara masa yadda. Sai suka mai da wannan ranar ranar taro a nuna baƙin ciki an kashe Husaini, a shiga damuwa, a riƙa dukan jiki, ana yayyaga riga, ana yayyaga aljihu, ana jiwa jiki rauni, wai don nuna baƙin cikin rana ce da aka sayi da aka kashe Sayyidina Husaini. Yadda Sayyidina Husaini aka zuba da jininsa, su ma suna zub da jinin jikinsu don nuna baƙin cikinsu ga Sayyidina Husaini. Wannan Shi'a ne suke wannan. Kaso na biyu Nawasib, su kuma akasin Shi'a ne. Su kuma Nawasib su ne wanda suka dasa ƙiyayyarsu da gabansu ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wanda suka ƙi jini a duniya illa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sai suka mai da ranar Ashura rana ce ta farin ciki, ta nishaɗi, rana ce ta cika ciki. A gunsu aka samu wannan cika cikin. A yi nishaɗi, a ci abinci, a hole, a yawaita wa iyali. Har suna kawo wani hadisi na ƙarya, ban wasa ala iyali fiye bi Ashura'a wasu Allahu alaihi fi sa'id sanati. Wai duk wannan ya wai suka ce Annabi ya ce, hadisi ne na ƙarya, suka ce Annabi ya ce duk wannan ya yalwata wa iyalansa a ranar Ashura, shi ma Allah zai ƙara yalwata masa a wannan shekarar. Malaman hadisi da yawa, yan kan gaban su sai Ahmad bin Hanbal, duk sun ce hadisi ne da bai inganta ba, hadisi ne na ƙarya. Ƙungiya ta uku, so na uku, Ahlus Sunnati wal Jama'a. Allahu akbar. Su sai suka tafi akan iya bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai suke azumin kawai kadai, ba sa ƙara komai. Ko sallar nafila dan ranar Ashura ce mutum ba ya ƙara, bid'a ce. Ba magana wani cika ciki, maguzanci ne ko kuma aƙida ce ta Nawasib, masu gaba da Shi'a, akasin Shi'a. Su Shi'a suna da'awa ta baki wai suna son iyalan gidan Annabi, su fa Nawasib suna nuna gabasu da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wai suke murna kashe ranar Usaini, suke nishaɗi, su farin ciki. Saboda haka in kai a da kayi da rashin sani, to ka tuba wa Allah. Yanzu la'alla ka sani, da haka idan yanzu ka je kai gobe kai cika ciki, ka hole, kai lwata wa iyali, to ka bi aƙidar masu murna cewar an kashe, ka bi aƙidar Nawasib, masu gaba da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabinmu sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya umarce mu a ranar Ashura illa kawai azumin kadai za ka yi, azumin kadai za ka yi. Su Ahlus Sunna ba sa sun saba wa Yahudawa, sun saba Shi'a, sun saba wa Nawasib. Kaga dai sun saba wa su Ahlus Sunna, sun saba wa ya Shi'a, ba su mai da wannan rana rana bakin ciki ba. Sun saba wa Nawasib, ba su mai da wannan rana rana farin ciki ba. Sun saba wa Yahudawa, Allah sarki musulmai Ahlus Sunna, sun saba wa Yahudawa, ba sa yin komai illa azumi kadai. Su kuma Yahudawa azumin suke yi kadai na ranar, sai musulmi suka saba mu sai su yi azumi yau 9 ga wata da gobe. Idan baka sami yau ba, sai kai gobe da jibi don ka saba wa layin Yahudawa. Bayan Allah, watan Allah mai alfarma lokaci ne mai falala. Wannan watan da muke magana, watan Muharram, ɗaya ne daga cikin watanni masu guda huɗu da aka haramta a yaƙi a cikinsu. Da haka ku sani, saƙo a cikinsa, irin mummunan saƙo irin shirka, Allah ya kiyaye mu, da irin mummunan saƙo irin bidi'a, Allah ya kiyaye mu, da irin saɓawa Allah manya-manya kaba'irai, su ma duka Allah ya kiyaye mu. Ana kamba mu girman laifinsu, ana kangama girman laifinsu a kowane zamani, a kowane guri mai daraja. Shi zunubi in ka yi shi a lokacin da Allah iware na falala ne, to girman zunubi yana bambanta da lokacin da ba Allah iware na wannan ba. Haka zunubi in ka yi shi a gun da Allah iware na falala ne, yanzu ka je ɗakin Allah ko Madina kai sabo, to ya bambanta da ka zo Kano kai sabo. To haka kuma lokaci ma, azumin zunubin da za ka yi a watan Ramadana ya bambanta da zunubin da za ka yi a watan bayan sallah, bayan Ramadan, saboda alfarman lokacin. To haka zunubin da za ka yi a wannan wata ya bambanta da in zunubin watan jiya kai ko za ka yi sai watan gobe. Saboda haka faɗaka da kyau, Ku ji tsoron Allah Ubangijinku bayan Allah, kar ku yi sabo a cikin waɗannan lokuta. An hana sabo a kowane lokaci, amma kamar ka ce ba kamar wannan lokacin. Ubangijinku tabaraka wa ta'ala ya hana ku, inda ice inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika dinul qayyim. Sai yace fala tazlimu fihinna anfusakum. A waɗannan watanni guda huɗu kada ku kuskura ku yi zalunci, ma'ana ku yi sabo a cikin su. Tafsirin wannan aya ya tabbata daga babban wani tabi'i Qatada, Allah ya ƙara masa rahama, cewar yace zalunci a wannan watanni guda huɗu da Rajab da Zulqa'ada da Zulhijja da wannan wata Al-Muharram, yace girman zunubin laifin nasa ya fi sauran da ba kai ba, tare da cewar a duk lokacin da kai zunubi yana kana da laifi, amma ba kamar kai a wannan watan. Allah ya taimake mu. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu karɓi da sirri da annabi da Allah tabaraka wata'ala da annabi suke mana, da cewa mu ji tsoronsa, mu kiyaye dokokin Allah a zahirinmu da baɗininmu. Bayan Allah, kowa ya ga yanayi da ake ciki na har yanzu rashin ruwa. Allah bai sauka mana damuna ba har yanzu, amma kaɗan ne a cikin muka hankalta, kaɗan ne muka gano matsalar. Matsalar fa ita ce saɓonmu ne, ba wani magana yanayi da sauransu. Hukumar kula da yanayi ta ce za a sami jinkirin dogarin ruwa, ko kuma hukumomin yanayi na duniya sun ce ai kaza canjin yanayi ne. Wallahi ka kiyaye wannan tunanin, ba wani abu illa kawai wallahi laifuffukanmu, laifuffukanmu ne kaɗai. Duk in kaga Allah, inna la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza mutane wani yanayi, baya musu canjin yanayi sai sun canza yanayin tsarin munsa. Me ba mu canza ba yanzu? Waye ba waye ba wajen sabawa Allah, sai dai wani Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu. To da haka farko abin da ake a roƙon ruwa, istighfari ake yi, shine hanya farko ta roƙon ruwa. Kowa ije ya tubar wa Allah tsakaninsa da Allah. Ma'ana abin nan guda biyu, mutum ya gyara alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala, zahiran wa baɗinan, ɓoye da bayyane. Ka zo ka gyara alaƙarka da mu'amala wanda kake mu'amala da su. Farkon wanda kake mu'amala da shi iyalanka, daga nan tafi kuma har inda kake aikinka. Duk wani hulɗa ta haɗa ka da shi, to ka gyara mu'amalarka da shi. To wannan shi ne hanyar farko na muna so mu samu ruwa. Wannan Allah subhanahu wata'ala, saboda shi ar-Rahman ne, al-Latif ne, al-Wahhab ne, al-Karim ne, kai iya iyawarka. Amma tsakaninka da al'umma nan gaba ɗaya za ka yi. Kar ka ce ba za ka yi 70 cikin 100, gaba ɗaya za ka yi 100% ka gyara mu'amala tsakaninsu. Ba laifi Allah tunda shi ar-Rahman ne, in kaga za ka iya tararsa da 70 cikin 100, to ka tare shi, ba laifi, zai iya karɓa. Tunda ar-Rahman ne shi. Amma ɗan adam sai dai 100%. Abu na gaba, ana roƙon ruwa ta hanyar addu'o'i. Kowa ɗaiɗaiku mai ta addu'o'i, ya ta addu'o'i, sallah kai, wani abin kirki kai, ai ta yi, ai ta sadaka, duk dan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ruwa. Wanda ya san bai ba da zakkarsa ba ta kuɗi ko ta amfanin gona, yana daga cikin abin da zai sababa mana ba da ruwa, ije i bayar. Sannan wanda ya bayar ya yawaita sadaka. Allah ya hore maka mai yawa ko kaɗan, ka riƙa yawaita sadaka. Allah zai shi ma hanya ce kaɗa insha Allah tabaraka wa ta'ala da rahmarsa na samun ruwa. Da addu'o'i bayan an yi sallah ko an yi wani abin kirki, ko haka kawai ma, ko a ɗaiɗaikun sa ya dage da addu'a, Allah ka shayar da mu, Allah ka ba mu ruwa. Hanya ta uku ita ce ta fita sallah, a je masallacin idi ai sallah ta roƙon ruwa, wacce ita ce muke fatan Allah ya sa mun samu ruwa, haka muke fata insha Allah tabaraka wa ta'ala shikenan. In ko ba a samu ba, ba ma fata, to gobe kowa isa ne za mu fitar roƙon ruwa masallacin idi. Ban dai san lokaci, amma ba zai wuce 8:30 ba. Hanya ta uku ita ce lokacin da ake kuɗuba a yi roƙon ruwa, wanda ita za mu yanzu, da fatan Allah ya sa daga ita ma Allah shayar da mu. Waɗannan hanyoyi da na lissafa mana duk sun tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen hanyar roƙon ruwa. Ita za mu yanzu za mu ɗaga hannunmu mu roƙi ruwa, Allah subhanahu wataala kuma ya shayar da mu bi rahmatihi subhanahu wataala. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayyit. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayyit bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina gaisan hani'an mari'a bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Summa qumu ila salatikum yarhamukumullah.